A baya kamfanin Microsoft, mamallakin Windows, sun taɓa yin wani magana kan cewa ba za a sake fitar da wani Windows ba bayan Windows 10, sai dai a ci gaba da updating na Windows 10 har illa masha Allah. Kwasam sai gashi an sake Windows 11. A cikin wannan video zan yi bayani akan Windows 11, abubuwa da Windows 11 suka zo da shi wanda ya kamata mu so, sannan kuma da abubuwan da nake tunanin babu amfani ko kuma ba su da kyau a Windows 11. Ba tare da bata muku lokaci ba, bari mu je kai tsaye cikin bidiyon namu. Amma kamin nan mu je, idan baka mana subscribe ba, kai ƙoƙari kai liking sannan kai subscribing na channel nan. Hakan zai kara ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin wayannan a cikin channel. Ba tare da bata muku lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Windows 10 ya kasance Windows da mutane suke so kuma mutane suke yawan aiki da shi bayan Windows 7. Windows 7 ita ce Windows da aka fi aiki da ita a duniya, kuma har izuwa yanzu Windows 7 tana da mutanen da suke aiki da ita sosai. Wannan ya sa har muka samu rumors cewa ma kamfanin Microsoft za ta sake yin updating na Windows 7 sabili da mutane har yanzu akwai wanda suke son aiki da Windows 7. Windows 10 ya kasance Windows da ya biyo bayan Windows 7. Mutane suna son aiki da shi, sannan kuma Windows ɗin ba ta da wahala, ba kamar Windows 8 da muka kalla ba, wayanda ita kanta kamfanin Microsoft sun san cewa akwai matsala. Bai kai shekara ba aka sake Windows 8.1, bai kuma fi bayan shi wani shekaran ba suka sake Windows 10, saboda sun fahimci mutane ba sa son aiki da Windows 8 ɗin ko kuma mutane ba sa fahimtar yadda Windows 8 ɗin yake. Windows 11 ya kasance Windows ne mafi kama da Windows 10. Windows 11 ya zo da abubuwa waɗanda za a iya ce kawai changes kaɗan ne wanda aka yi a kan shi Windows 10 ɗin. Ko daga yanda environment ko screen ɗin yake da sauransu, gaba ɗaya yana kama da Windows 10. Sai dai akwai upgrade da aka yi da kuma abubuwa dai da aka ɗan kara sabili da ya kasance shi ma wani version mai zaman kansa. Misali, an canja yanda start menu yake kasancewa, an canja yanda taskbar da sauran abubuwa a gurin suke kasancewa. Sannan kuma idan ka duba komai da yake design ɗin, an riga da an canja shi, yanayin shape da sauransu duka an canja. An kara ma Windows 11 color, an kara masa abubuwa da dama wanda kawai ba za ka iya fahimtar su ba sai idan har kana aiki da Windows 10 ɗin ko Windows 11 ɗin kai tsaye za ka ga wa'annan changes da aka yi masa. Sannan changes mafi girma da aka yi ma Windows 11 shine abin da aka ƙara a kai, wanda yanzu za ka iya installing na wasu daga cikin application na Android, kai tsaye za su yi aiki akan kwamfutar ka ta Windows. Misali, a da idan har kana bukatan ka yi installing na WhatsApp akan kwamfuta ka yi aiki da shi, dole kana bukatan wani Android player, ko da ya kasance wani abu kamar emulator, ga duk wanda ya san emulator, ko kuma Android player dai kamar yadda muka sani, mutane da yawa suka sani. Misali, akwai BlueStacks, sannan kuma akwai Nox. Amfanin wayannan su ne za su baka dama ka installing na application na Android a cikin su. Za su kasance ne idan ka installing nasu kamar ka installing na wayar Android akan wannan computer. So daga cikin wannan wayar Android ɗin za ka iya installing na applications na Android a kansu. So a yanzu Microsoft suna ba da dama za ka iya installing na Android application kai tsaye akan kwamfutar ka daga Play Store ko daga store da suke amfani da shi ba tare da wani matsala ba. Misali, za ka installing ko da WhatsApp ce ko wasu application masu muhimmanci wanda za a baka dama ka yi installing nasu. Windows 11 akwai karin features na abin da ya shafi display, graphics da sauransu. Wayannan duka an yi su a matsayin software update, zai zama capable ne da computer ka idan har computer ka tana da wayannan abubuwa da ake buƙata. Gurin murya da sauran abubuwa duka annan an gyara. Kamar yadda na faɗa, normal abin da yake faruwa Windows 11 nan, an gyara design ɗin ne domin yanzu idan ka duba za ka ga ya ɗan yi kama da Mac. Idan ka taɓa aiki da Apple, za ka ga yanda aka ajiye taskbar ɗin a tsakiya ya yi kama da Mac, search menu da sauran abubuwa makamanta haka. Wannan shine takaitaccen bayani akan Windows 11. Za mu ɗora bidiyon a gaba mu ƙara bayani akan waɗansu abu masu muhimmanci akan Windows 11. Windows 11 yana nan kamar kowane window, za ka yi installing na abubuwan da kake aiki da su akan Windows naka yanzu akan Windows 11. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, sai mun sake haɗuwa bidiyo na gaba.